Raji'un. Shiga uku na lalace.
Rashin Maryam a cikin gidan nan wallahi zai haifar maka da matsalar da baka taɓa ganin irin ta ba a rayuwa. Na rantse da Allah.
Wai abin ya dawo sabo fil, ana kidnapping. Abin takaicin ma wai har da 'yata a ciki.
Me kake buƙata?
Ke nake da buƙata, kuma na same ki a tafin hannuna.
Wa'innan mutanen ba imani ba ne da su.
Banza kawai, ɗan ta'adda.
Kana da connection, kana da komai da za ka sa a tsare yaran nan. Amma ina ba tsaro.
Har yanzu akwai intelligence din aiki na a zuciyata da kaina wallahi da lissafi.
Eh, a intelligence ɗin ne aka gagara samun yaran.
Major General Sa'ad mai ritaya!
Idan ka gaji da aikin nan, da tun wuri da sai ka gaya mana. Kuma duk wanda ya gaji da wannan aikin kamar ya gaji da rayuwarsa ne.
Ina ni ɗanwa ina tare da kai.
Amma ina tabbatar maka wallahi idan har Maryam ta mutu, ni ma sai na mutu wallahi, ba sai ka sha wahalar ɗaure.
Abu ne fa a duhu fa.
Wallahi yadda ya ci amanar hukuma, haka hukuma ba wanda ya isa ya hana ta aiki a kansa.
To an kama ni. Saboda haka idan an kama ni din, ka sa a harbe ni.
Iliya shine mutumin da ya sace Maryam, Safiya da Murjanatu.
Me yasa dan adam yake da gaggawa a cikin zuciyarsa ne?
Iliya, ba
Me yasa kuke da sauri a zuciyarku?
Ba gaggawa ba ne. Kai fa kake ikirarin jami'an tsaro suna aikin su kuma sun iya aiki.
Ka je ka tambaye ta wanne irin kisa take so a yi mata. Idan da wuƙa ne, ka buga mata a ƙoƙon zuciya. Idan kuma rataya ne, ka rataye min ita a can inda muke rataye mutane. Idan kuma ta bindiga ne, ka harbe ta inda ba za ta moru ba.